Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da hantsi. Hawa Sharif ce tare da Sarfilu Hashim da sauran abokan aiki muka sake dawowa a shirinmu na hantsi na yau Juma'a babbar rana 12 ga watan Janairu shekarar 2024. A cikin shirin na wannan lokacin za ku ji yadda wata ƙungiyar Amurkawa 'yan asalin Afghanistan mazauna Albania a nan New York ta Amurka suka buɗe wata cibiyar al'umma da za ta tallafa wajen tsugunar da sabbin 'yan Afghanistan ɗin da suka yi wa Amurka tsinke. Kamar kowane hantsi ranar Juma'a, yau ma muna tafe da shirin yanayi da muhalli tare da Aisha Mu'azu. Amma fa sai bayan an saurari kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, da fatan ana shan hantsi lafiya, ga labaran duniya. Jiya Alhamis babbar kotun Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara sauraron ƙarar zargin kisan kiyashi da Afirka ta Kudu ta shigar kan Isra'ila, lamarin da Isra'ila da babbar ƙawar ta Amurka suka yi watsi da shi gaba ɗaya, wanda ya ƙara dagula alaƙar Amurka da ƙasashen da ba su amince da hakan ba. A jiya Alhamis ne ƙungiyar lauyoyin Afirka ta Kudu ta ƙaddamar da hujjar gaban kwamitin alƙalai cewa abin da Isra'ila ta ya zama salon kisan ƙare dangi. Suna neman a dakatar da yaƙin Isra'ila cikin gaggawa da aka fara bayan da ƙungiyar gwagwarmayar Falasɗina ta Hamas ta ƙaddamar da wani mummunan hari ranar 7 ga watan Oktoba kan fararen hulan Isra'ila, wanda ya kashe mutane kusan 1,200 tare da yin garkuwa da 240. Isra'ila za ta gabatar da hujjojinta a yau Juma'a, kuma alƙalan na iya ɗaukan shekaru kafin su yanke hukuncin shari'ar. A ɗaya ɓangaren kuma, a cikin rahotonta na shekara-shekara ta fitar jiya Alhamis, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch mai hedikwata a birnin New York ta zargi Isra'ila da aikata laifukan yaƙi. Ta kuma ce gwamnatoci da dama na nuna ba'acin ransu kan irin ta'asar da aka aikata a rikicin Gaza. Rahoton ya yi nazari kan halin da ake ciki na kare haƙƙin ɗan adam a ƙasashe kusan 100 a cikin watanni 12 da suka gabata. Yana mai bayyana shekarar 2023 a matsayin babbar shekara ta murƙushe 'yancin ɗan adam da ta'addanci lokacin yaƙi. Rahoton na Human Rights Watch ya ce hare-hare ranar 7 ga watan Oktoba da mayaƙan Hamas suka kai kan Isra'ila wani mummunan hari ne kan fararen hula. Gwamnatin Isra'ila ta mayar da martani ta hanyar yanke ruwa da wutar lantarki ga fararen hula miliyan 2.3 a Gaza, tare da toshe hanyar shigar da mai da abinci da taimakon jin kai, wani nau'i na hukuncin gama gari maimakon wato na taimakon jin kai, wanda laifi ne na yaƙi. Rundunar sojin Isra'ila ta umarci fiye da mutane miliyan 1 a Gaza da su fice daga gidajensu tare da jefin mai a wurare masu tarin yawa da manyan makamai, inda suka kashe dabban fararen hula. Amurka da Birtaniya sun kaddamar da wani gagarin farmaki akan mayaƙan Houthi da ke samun goyon bayan Iran a cikin ƙasar Yemen a matsayin ramuwar gayya kan har-haren baya-bayan nan da aka kai fiye da dozin biyu kan jiragen ruwa da ke bi ta tekun Bahar Maliya da tekun Aden. Wani jami'in Amurka da yake magana kan yanayin a sake sunansa saboda ba a bashi izinin yin magana kai manema labarai ba, ya ce sojojin Amurka da na Birtaniya sun kai hari kan mayaƙan Houthi a wurare fiye da 10 a jiya Alhamis, waɗanda suka haɗa wuraren horo da filayen saukar jiragen sama da wuraren ajiyar jirage marasa matuƙi. Jami'in tsaron ya ce har-haren da Amurka da Birtaniya suka kai sun kai ne da taimakon Australia da Canada da Netherlands da Bahrain. An harba su ne ta hanyar amfani da jiragen yaƙi da jiragen ruwa da kuma jiragen ruwa na ƙarƙashin, wato jiragen ƙarƙashin ruwa.
An jima kaɗan Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan, bari mu je ga rahotonmu na farko da zai kama birnin New York a nan Amurka, inda wata ƙungiyar Amurkawa 'yan asalin Afghanistan mazauna Albani a birnin New York ta buɗe wata cibiyar al'umma domin tallafa ga tsugunar da sabbin 'yan Afghanistan ɗin da suka shigo Amurka. Ga Maryam Dauda da fassarar rahoton Ellen Burrows ta Muryar Amurka.
Membobin cibiyar al'umma Amurkawa 'yan Afghanistan da ke birnin Albany na jihar New York a cikin shekarar 2021 suka taru suka haɗa kai don taimakawa 'yan gudun hijira samun matsuguni a cikin birnin. An kafa cibiyar ne da nufin taimakawa 'yan Afghanistan da suka gudu daga ƙasarsu bayan da 'yan Taliban suka karɓa mulki.
Yayin da suke ƙoƙarin bin tsarin shige da fice na Amurka don fara sabuwar rayuwa a Amurka. Yusuf Sharzad, mamban kwamitin cibiyar ne ta 'yan Afghanistan da ke Amurka.
حکومت سقوط کرد و افغانای بیشتر.
Ya ce, a lokacin da gwamnatin Afghanistan ta ruguje kuma yawancin 'yan Afghanistan suka zo Amurka, gwamnatin Amurka bata iya tunkarar batun bakin ba. A saboda haka sai muka ga ya dace mu tallafa musu. Mun yi hayar wannan ofishin ne don taimakawa 'yan Afghanistan da ke isowa don su fara sabuwar rayuwa a nan Amurka. Cibiyar na kuma taimakawa 'yan gudun hijirar da suka tsallako iyaka Amurka da Mexico ba tare da takardar izini ba, kuma suka yada zango a Albany, babban birnin jihar New York. Abdul Rahman sabon ɗan gudun hijira ne a birnin Albany.
کمیته بسیار زیاد کمک کردن.
Ya ce, kwamitin ya taimaka sosai ta hanyar samar da fom ɗin hukumar shige da fice. Bayan ayyukan shige da fice, cibiyar tana samar da azuzuwan koyon harshen Turanci kuma tana taimakawa 'yan gudun hijira su samu ayyukan yi. 'Yan Afghanistan sabbin zuwa kamar Shakur, wanda bai bayyana sunan babansa ba, ya ce ayyukan cibiyar sun taimaka.
15 روز میشه از راه مکزیک آمدیم.
Ya ce, kwanaki 15 kenan tun da muka shigo daga Mexico. Ɗaya daga cikin abokaina ne ya kai ni cibiyar ta 'yan Afghanistan. Muna matuƙar godiya ga Malam Yusuf bisa taimakonsa da jagorancinsa. Masu aikin sa kai da dama a cibiyar su ma sun isa wurin ne a matsayin 'yan gudun hijira, kuma sun ce suna fatan su sauƙaƙa wa sauran waɗanda suka iso.
چیزی را که ما از راست و چپ یاد
Yusuf Sharzad ya ce, bisa ga abin da muka ji, muka gani, muka fuskanta, muna so mu sauƙaƙa musu ta hanyar sama musu mazauni, fassara da kuma cika fom. Masu aikin sa kai a cibiyar sun ce a kowace rana suna gani tare da taimakawa 'yan Afghanistan tsakanin uku zuwa biyar da suka shigo ƙasar ta iyaka Amurka da Mexico.
Madalla, an gaida Maryam Dauda. Yanzu kuma ga Sarfilu ya shigo da kashi na biyu na labaran duniya.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta gargaɗin cewa miliyoyin mutane da larurorin kiwon lafiya tashashen hankula ke haifarwa suna fuskantar barazanar mutuwa daga raunuka masu rauni da cutuka saboda taimakon jin ƙai na ceton rai baya kaiwa ga mabukata. A cikin ɗaya daga cikin irin maganganunsa masu ƙarfi, babban daraktan hukumar WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ya zargi gwamnatin Isra'ila da toshe muhimman kayan agaji ga Gaza. A cikin wani jawabi da yawa manema labarai a ranar Laraba, Tedros ya ce aikin jin kai zuwa arewacin Gaza da aka shirya a wannan rana, wanda shine na shida tun ranar 26 ga watan Disamba, dole ne a soke saboda an yi watsi da bukatunsu na ba su tabbacin wucewa lami lafiya. Jami'an hukumar ta WHO sun ce Gaza na shirin fuskantar abin da suka kira cikakkiyar guguwa da za ta yaɗa cututtuka. Tun daga ranar 1 ga watan Janairu an samu cututtuka masu nasaba da numfashi 200,000 da ma sauran cututtuka. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken na shirin ganawa da Liu Xiancho, wani gogaggen jami'in diflomasiyya na ƙasar China, kuma babban mai neman zama ministan harkokin wajen ƙasar ta China, a yau Juma'a a birnin Washington DC. Kwana guda gabanin zaɓen Taiwan, yayin da Amurka ke ci gaba da yin taka tsantsan kan ƙasar China game da yin amfani da shirin zaɓen a matsayin hujjar samar da rashin zaman lafiya. Za a ci gaba da tuntuɓar juna tsakanin manyan ƙasashen biyu masu ƙarfin tattalin arziki a duniya bayan zaɓen shugaban ƙasa na 'yan majalisar dokokin Taiwan a ranar Asabar, yayin da manyan jami'ai daga Amurka da China za su halarci taron tattalin arzikin duniya na mako mai zuwa a birnin Davos na ƙasar Switzerland. A yau Juma'a Blinken zai tattauna a ma'aikatar harkokin wajen Amurka da Liu, wanda ke gudanar da wato wanda ke shugabantar sashen kula da ƙasa da ƙasa na jam'iyyar kwaminisanci ta ƙasar China da ke da alhakin kiyaye hulɗar jami'an siyasa na ƙetare. Daga ƙarshe, jiya Alhamis ne limamin ɗariƙar Katolika na Afirka da Madagascar suka fitar da sanarwar ƙin bin umarnin Paparoma Francis na baiwa limamai damar yi wa ma'aurata daga jinsi ɗaya addu'a ko saka musu albarka.
Limamin Congo Fridolin Ambongo shi ne ya sanya wa takardar hannu a madadin ƙungiyar haɗakar limaman Afirka da Madagascar, ko SECAM a taƙaice. Sanarwar ta ce irin waɗannan tarayya sun saba umarnin Allah. Matakin na zuwa ne bayan da Francis a ranar 18 ga watan Disamba ya amince da baiwa limaman cocin damar za su iya saka albarka ga ma'auratan, wanda mabiya ɗariƙar Katolika masu neman jinsinsu da aka fi sani da LGBTQ suka yi maraba da shi. A cikin sanarwar, fadar Vatican ta sake jaddada koyarwar cocin na gargajiya cewa aure yana faruwa ne tsakanin mace da namiji kawai, amma ta ce limamai na iya saka albarka da ba ta ibada ba ga ma'auratan jinsi ɗaya, muddin ba ɗauki albarkar ba a matsayin addu'ar ɗaurin aure.
Sarfilu Hashim aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai jihar Nasarawan Najeriya, inda wakiliyar mu Zainab Babaji ta duba mana irin ɗimbin ƙalubale da sha'anin kasuwanci ke fuskanta a ƙasar.
Harkokin kasuwanci na daga cikin manyan hanyoyi da ke bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da samar wa al'umma ayyukan yi don tallafawa kansu da iyalansu. A Najeriya, hada-hadar kasuwanci na fuskantar barazana da suka hada da rashin tsaro, rufe kan iyaka, karyewar darajar kuɗin Najeriya, barazana daga tsageru da sauransu. Kan haka ne haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwa daga ɗaukacin jihohin arewacin Najeriya suka kira gagarumin taro a Lafiyar jihar Nasarawa don tattaunawa kan matsalolinsu da suke fuskanta da yin kira wa hukumomin da abin ya shafa don magancewa. Alhaji Jahi Abdullahi, mataimakin shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwa a arewacin Najeriya, ya ce taron kafa ce don tattaunawa da sanar da hukumomi matsalolinsu don ɗaukan mataki.
Yanzu mun yi taro kuma mun sanar da irin abubuwan da ake mana na kama karya, kama daga 'yan iskan gari wanda suke a kudancin Najeriya, sannan kuma da jami'an tsaro na kwastam da 'yan sanda da sauransu. Rufe boda ya shafi kusan kowa ne. Mu da 'yan kasuwa, ta inda abin ya shafe mu, ta inda idan mun yi oda kayayyaki, dukkanin bodojinmu da suke jihohin arewa a rufe suke, kuma alal kala da rufe bodojin nan kusan shekaru kusan 10 yanzu da rufe su. Kuma mu dai daga ɓangaren ba mu ga rufe su ya haifar da wani ɗa mai ido ba, domin security da ake so a samu, security bai samu ba. Sannan kuma noma da ake so a yi, to shi ma dai har yanzu bai haifar da ɗa mai ido ba, domin idan ka kalla kafin a rufe boda nawa kake sayan buhun shinkafa, yanzu nawa yake? To kaga mu bai haifar mana ɗa mai ido ba. Gara buɗe mu da bodojin mu a ma koma rayu cikin salama da aminci. Saboda kan mun zo mun karanta korafe korafen mu, kuma insha Allah muna sa ran jami'an gwamnati da suka zo nan guri za su miƙa sakonninsu zuwa ga hukumomin da abin ya shafa.
Babban mai gabatar da kasida a wurin taron, Farfesa Abubakar Umar Kari, wanda Ibrahim Yusuf Adogo ya wakilta, ya yi wa taron taken matsalolin da 'yan kasuwan arewacin Najeriya ke fuskanta laifin wane ne kuma ina mafita. Ya ce 'yan kasuwa a Najeriya na mu'amala da kuɗi kimanin naira biliyan 50 a kowace rana.
Me za mu yi don ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsalolin da ake fuskanta? Farfesa ya ce na farko shine dole shugabanni na arewacinmu, na arewacin ƙasar da jama'a, su shiga cikin lamarin. Wajibi ne sarakuna, malamai, 'yan siyasa da sauran masu riƙe da makamai a matakai daban-daban su fito ƙarara su tallafa wa 'yan kasuwan arewa ta hanyar nuna musu goyon baya, bin ƙalin zalunci da ake masu, da tabbatar da an daina yin haka, da matsawa gwamnatoci na tarayya da kuma jihohin kudu da hukumomin gwamnati da jami'an tsaro su daina zalunta da wulaƙanta 'yan kasuwan arewa.
Alhaji Muhammadu Alkali, sarkin kasuwan jihar Nasarawa, ya ce idan gwamnati ta iya magance tsaro, to lallai za a samu ci gaba.
Abin ita ce guda ɗaya, rashin zaman lafiya. In kika lura a yawancin kasuwanni, in ba ɗaiɗai wasu kana wasu jihohi ba ne, wasu jihohi ba daman a yi kasuwa saboda matsalar rashin tsaro. Kuma hukuma suna iya ƙoƙarin su. Duk maganganun da ake yi akan hukuma, mu ai hukumar nan 'ya'yanmu ne.
Da kuɗin kasuwa da kuɗin kasuwanci muka sa su a makaranta. Kuma kowane ɗan kasuwa yana da hurumi ya kira ɗansa ya nuna masa muhimmancin samu zaman lafiya saboda ci gaba a samu kasuwanci. Saboda abin in aka juya tana nan a ɗai, Zainab, tana nan a ɗai. Ɗan kasuwa shi ya haifi soja, shi ya haifi ɗan sanda, shi ya haifi kowa, saboda kuɗin kasuwanci ɗin nan shi ne aka yi training ɗinsu har suka zama mutane. To ya kamata hakkinsu ne su dawo su duba cewa mu ma mun zama wani ba ƙasar nan saboda dalilin kasuwanci ne. Abin a guɗe take, Zainab Babaji. Mu ma muna da haƙƙi mu zauna da 'ya'yanmu jami'an tsaro mu gaya musu mahimmancin su ba da kulawa saboda ingancin kasuwanci, don in ba a noma yanzu, ba a kiwo, to abubuwa sun zama abin da ya zama, mun zama kakani kayi. Kuma wannan abin ba wai ya fi ƙarfin mu bane. In muka dawo muka zauna da sulwa, ba kowa 'yanci ya yi magana da nasa, sai a samu matsala insha Allah.
Daga jihar Sokoto, Muhammad Gatawa ya ce 'yan kasuwa a Najeriya suna fama da ɗimbin matsaloli.
A hakikanin gaskiya, mu 'yan kasuwa arewacin Najeriya muna cikin hali na hala ula'i.
Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Lafiya, jihar Nasarawan Najeriya.
An gaida Zainab Babaji. Masu sauraro, kafin mu ci gaba ga mabuɗin kunnuwa.
Lokacin hadari, lokacin ruwa, 'yan kwariya, da domin zamanin mana yanzu ruwan da ba riƙe biro ba aikin gobe. Amma ga ma mata ko ya gyara diyarki ya je ya kai makaranta, domin
Allah da fatan Allah ya ji kan magabata. Masu sauraron mu, yanzu kuma lokaci ne na shirin yanayi da muhalli.
Barka da hantsin wannan rana ta Juma'a mai albarka mai sauraro. Barka da kasancewa da shirin yanayi da muhalli daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka tare da ni, Aisha Mu'azu. Yau shirin yanayi zai dora ne akan wasu daga mahimman batutuwan da aka yi muhawara a kansu a taron ƙasashen duniya kan sauyin yanayi na bara, inda aka daɗa jaddada buƙatar daina amfani da makamashi mai gurɓatar muhalli, wato fossil fuel a turance, wanda ɗan ƙungiyar rajin kare muhalli ta Najeriya Umar Sale Anka ya ce akwai buƙatar a yi taka tsantsan gudun kada a samu matsala.
Sai an samar da kuɗin climate finance ɗin. To yanzu ƙasashen da suka ci gaba sun yi maganganu a gurin wanda za mu yi maganar haka. Sannan kuma sai yadda za a fita daga amfani da gurɓataccen hanya ta samar da makamashi, wato a phasing out fossil fuels ɗin baki ɗaya. A samu ta yaya za a samo hanyoyi da za a samar da shi harkar renewable energy ko kuma shi makamashi wanda baya cutar da ɗan adam, baya cutar da muhalli, kamar su hasken rana da iska da sauransu. Ba za ka iya yin wannan abin ba sai an duba abin da ake just transition, hanyoyin da za a samu mafita a canza daga wannan gurin juya zuwa wani sabon tsari ba tare da su ƙasashen sun ci gaba ba. Idan kin duba misali kamar ƙasashe su Najeriya da suka dogara kusan kacoka sama da kashi 70 na hanyar samun kuɗin ƙasar, budget ɗinta ya ta'allaka ne akan harkar samar da ɗanyen man fetur. To kin ga kuma shi ake so a fita daga wajen so, amma kuma idan ba a duba an bi shi a hankali ba, za ki ga wasu ƙasashen ba za su ma iya yin wannan canjin da ake buƙata ba. Domin dai kamar Najeriya ta gabatar da wani kudurinta na yadda za a fita daga wannan karni na makamashi sannan a dawo sabon tsari. Wannan hanyoyin duk kin ga na ci gaba ne, tunda har irin ƙasa Najeriya ta iya gabatar da Nigeria's long term strategy ɗinta na low carbon ne, yadda za ta iya fita daga tsari na gurɓata muhalli cikin sauƙi. So wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, amma idan ba a bi a hankali ba za a iya samun matsala. Amma ƙasashe da suka ci gaba sun zo da sababbin tsarika da kuma ƙudurori na yadda za a yi a samu wannan kuɗi na loss and damage da kuma adaptation fund, yadda za a gudanar da su, wanda ƙasashe da dama sun yi alƙawura, kamar ita mai masaukin baki ɗin ta ce za ta ba da dala miliyan 100.
Ita kuma Dr. Salamatu Jidda Fada, kwararriya a fannin binciken yadda al'amuran sauyin yanayi suke tasiri ga al'umma da kuma muhalli kansa, kuma malama a jami'ar Jos da jami'ar Bangor da ke Birtaniya, ta ce akwai buƙatar samowa ma'aikatan da bincike ya nuna za su rasa ayyukansu a sa'ad da za a koma amfani da makamashi mai tsafta, wato renewable energy.
In aka ɗauka yanzu kaman itatuwa wanda yake jinsi daban-daban a kuma halitta mace da namiji, da akwai kaman ɓangaren yallan gwanda Masar, to ita ma akwai maza akwai mata. Bancin haka kuma in aka ɗauki kaman wanda ya shahi dimniya, akwai inda ake samun dimniya mata da dimniya maza. To da akwai su da yawa irin wannan jansi ko kuma in ce irin wannan yallai na itatuwa wanda yake su wannan ba yanda za a yi ka samu amfaninsu in dai baka kawo ba mace da namiji ka sa su yanda za su ba da ɗiyan itatuwan nan. Bancin haka kan saboda masu amfani da irin itatuwa su san cewa da akwai wannan zubi da Allah ya yi don saboda a ci moriyar irin wannan itatuwa. Abin da ya shahi kuma halaye na itatuwa, akwai itatuwa masu jimiri wanda su suna iya jimirin wahalar rashin ruwa ko kuma jimirin yanayi kaman zahir rana, kaman wajajen wannan namu. Kuma da akwai itatuwa wanda yake su kuma suna guri inda yake da tauri ko kuma guri inda ma wanda duwatsuna ne ba iya tsammani. Duka wannan da akwai itatuwan wannan, kuma duk inda ya kamata ana so a bunƙasa da noman irin wannan itatuwa, dole he an yi amfani da Sanin bisa kan itatuwa wani iri ne kuma wani irin halaye gare su, ta wannan fanni ne za a ci moriyarsu kuma za a iya amfani da su da yanda zai kamata a shuka su, kuma ya cancanta da yanda za a sa su, don saboda wa'ansu in ba a sa sannan ba sai ga cewa an samu rashin abin da ake nema, kamar ba an samu baɗiya da yawa kuma ba an ci ban moriyar wannan itatuwa.
A nasa ɓangaren kuma, Farfesa Abubakar Mamman Manzo, malami a Jami'ar Tilaberi sannan mai bincike a kamfanin Birtaniya nan na 3AID mai bibiyar lamuran tsirrai, mahimmancinsu da yadda al'umma za ta amfana da su. Ya ce fahimtar yanayi da kuma tsarin tsirrai yana taka muhimmiyar ruwa wajen samun girbi mai amfani.
A yanzu dai babu wani plan, shiri takamaimai akan wannan aikin da muka fara yi shine zai ba da idea ma number na mutane da za su buƙaci tallafi. Amma yanzu dai ni dai, as far as I know, da sanina ba, Najeriya ba ta fara wannan aikin ba tukunna. Amma akwai bukatan a fara neman hanyoyi da za a taimaka ma ma'aikata, da za a taimaka ma al'umma, da Najeriya kanta ma ta nemi taimako daga wasu other developing countries.
ƙasashe, Mai sauraro, a nan za mu ja birki a cikin shirin yanayi da muhalli na wannan makon. Idan aka tara da mu zuwa makon gobe, idan mai kowa mai komai ya amince, za mu dawo da wani sabon shirin. Yanzu a madadin bakin namu da lokacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka, musamman ma Dadi Balawe da ya haɗa mana sauti, ni Aisha Mu'azu nake mana fatar alkhairi.
To madalla, a nan ne kuma muka zo ga gaba ta ƙarshe a shirin, wato labarai a taƙaice.
To Hawa, a taƙaice, jiya Alhamis babbar kotun Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara sauraron ƙarar zargin kisan kiyashi da Afirka ta Kudu ta shigar kan Isra'ila, lamarin da Isra'ila da babbar ƙawarta Amurka suka yi watsi da shi gaba ɗaya, wanda ya ƙara dagula alaƙar Amurka da ƙasashen da ba su amince da hakan ba. A jiya Alhamis ne ƙungiyar lauyoyin Afirka ta Kudu ta ƙaddamar da hujjarsu a gaban kwamitin alƙalai cewa abin da Isra'ila ta yi ya zama salon kisan ƙare dangi. A ɗaya ɓangaren kuma, a cikin rahotonta na shekara-shekara da ta fitar jiya Alhamis, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch mai hedikwata a birnin New York ta zargi Isra'ila da aikata laifukan yaƙi, ta kuma ce gwamnatoci da dama na nuna ɓacin ransu akan irin ta'asar da aka aikata a rikicin Gaza. Rahoton ya yi nazari kan halin da ake ciki na wato na kare haƙƙin ɗan adam a ƙasashe kusan 100 a cikin watanni 12 da suka gabata. Yana mai bayyana shekarar 2023 a matsayin babbar shekara ta murƙushe 'yancin ɗan adam da ta'addanci a lokacin yaƙi. Amurka da Birtaniya sun kaddamar da wani gagarumin farmaki akan mayaƙan Houthi da ke samun goyon bayan Iran a cikin ƙasar Yemen a matsayin ramuwar gayya kan hare-haren baya-bayan nan da aka kai fiye da dozin biyu kan jiragen ruwa da ke bi ta tekun Bahar Maliya da tekun Aden. Wani jami'in Amurka da ya magana akan a sake sunansa saboda ba shi da izinin yin magana ya ce sojojin Amurka da Birtaniya sun kai hari kan mayaƙan Houthi a wurare fiye da 10 a jiya, wato a jiya Alhamis, waɗanda suka hada da wuraren horo da filayen saukar jiragen sama.
To baki ɗaya abin da ya sauka kenan a cikin shirin namu na hantsi. Sai kuma can da la'asar idan Allah ya kai mu za ku ji wasu abokan aikin mu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Sarfilu Hashim Gumel da ya na gabatar da shirin ya karanto labaran duniya.